Wannan waya shi ake kira da Google Pixel 7 Pro, sannan kuma wannan shi ake kira da Samsung Galaxy S22 Ultra. Sannan kuma wayannan wayoyi ne da suka zo da abubuwa da yawa, sannan kuma dukkansu manyan wayoyi ne daga manyan kamfanoni. So amma wanne ya kamata ka saya? Wayannan wayoyi dukansu biyu suna zuwa da Gorilla Glass, sannan kuma dukansu biyu suna ɗauke da AMOLED display wanda yake da 120 Hz. Galaxy S22 Ultra ya ɗan fi sayi, sannan kuma ya ɗan fi nauyi. Dukansu biyu suna ɗauke da abin da ake kira da IP68 na water and dust resistant. Google Pixel 7 Pro yana zuwa da Android 13, sannan kuma har yanzu zaka iya update nashi zuwa sabon software, sannan kuma har na tsawon shekara 5 masu zuwa zaka iya ci gaba da updating nashi. Sai dai kuma shi Samsung Galaxy S22 Ultra yana zuwa da Android 12, sannan kuma zaka iya update nashi har major software update na shekara 4. Pixel 7 Pro yana zuwa da processor daga kamfanin Google wanda ake kiran shi da Google Tensor. Sannan shi kuma S22 Ultra ana iya samun guda biyu, ana samu mai processor na Exynos, sannan kuma ana iya samu mai processor na Snapdragon, mana daga kamfanin Qualcomm. Dukkan su wayannan wayoyin biyu babu gurin saka memory card, sannan kuma akwai suna da girman storage dukkan su biyu. Pixel 7 Pro yana zuwa da storage daga kan 128, 256 har zuwa 512, sannan kuma RAM har zuwa 12 gig. Haka shi ma S22 Ultra yana zuwa daga kan 128 gig, 256 gig, 512 har kan 1 terabyte, sannan shi ma RAM yana zuwa har 12 gig. A ɓangaren kyamara akwai bambanci mai yawa a tsakaninsu, amma a wasu lokutan mutane sukan zaɓi hotunan da suke fitowa daga kan Pixel fiye da hotunan da suke fitowa daga kan Samsung. A ɓangaren kyamara, kyamara da ke babba a bayan Pixel 7 50 megapixel ne, sannan kuma kyamara babba da ke kan bayan S22 Ultra ana samun shi akan 108 megapixel. Wasu lokutan ba girma megapixel ne ke bada hoto ba, wasu lokutan kuma yana daga cikin abin da ya sa hotuna da su yi kyau a waya. Na yi video da musamman da ya bayani akan menene kyamara da kuma wayannan megapixels sun amfanin su da kuma rashin amfanin su, zaka iya dubawa. A ɓangaren batir, wayannan wayoyi dukansu biyu suna zuwa da batir mai girman 5000, sannan kuma Samsung akwai 45 watts na fast charging, shi kuma a Pixel 7 akwai 23 watts na fast charging akan shi. Sai dai kuma a ɓangaren wireless, shi Pixel still yana caji akan 23 watts, amma shi Samsung sai dai ya caji akan 15 watts idan kana amfani da wireless. Wayannan wayoyi dukansu biyu suna ɗauke da abin da ake kira da reverse wireless charging. Zaka iya cajin wani waya ko agogo ko wani abu da bayan wayannan wayoyi.